Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da dare, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau take Litinin 20 ga watan 11 na shekara ta 2023. Ku kasance tare da mu a cikin labaran naku na dare. Daga ni naku Ismail M. Jafar mai karantowa. A cikin labaran za ku ji cewa alƙali ya ja kunnen masu binne masa layu a kotu. Helkwatar tsaro ta ƙasa ta faɗi abin da ya faru a farmakin da aka kai wa gwamnan jihar Yobe. Mun samu sahihin bayanai kan farmakan 'yan bindiga da kuma 'yan Boko Haram a jihar Kaduna. Atiku da Peter Obi sun sami shawara kyauta daga wani marubucin sharhi. Hukumar jami'an tsaro sun yi fatattaki wasu 'yan ta'adda da suka kai hari a jami'ar Ɗanfodiyo. Kasance tare da mu a cikin labaran domin sun jin sahihan labaran. Alƙali ya ja kunnen masu binne masa layu a kotu a jihar Legas. Alƙalin na wata kotu a jihar Legas ya gargaɗi masu binne layukan da kada su kuskura su ƙara yi, inda ya ƙara da cewa hakan ba zai ba shi tsoro ba ko kuma ya haifar musu da wani taka baya ba a cikin shari'ar da suke gudanarwa. Ya ƙara da cewa kotun tana nan daram, babu gudu ba ja da baya, don haka duk wanda aka kama nan gaba yana binne musu layu a gaban kotu za a ɗauki mataki daidai da laifin da ya aikata, inda ya ƙara da cewa jama'a dama dai na tofa alhinin bakin su ganin yadda mutanen ke ta binne-binne a cikin kotun, inda ya ƙara da cewa wannan shari'a babu gudu ba ja da baya, kuma sai sun aiwatar da abin da suka yi niyya. Helkwatar tsaro ta ƙasa ta faɗi abin da ya faru lokacin da 'yan ta'adda suka farmaki ayarin gwamnan jihar Yobe. Ta ce an ƙara tura jami'an tsaro sojoji yankin domin zaƙulo dukkan masu hannu a harin. A ranar Asabar ta gabata ne dai aka kai wani mummunan hari kan gwamnan jihar Yobe yayin da yake hanya, inda aka kashe jami'an tsaron 'yan sanda guda biyu, wasu kuma aka jikkata su. Sai dai ana helan cewa wannan maharan da suka kai harin 'yan Boko Haram ne, yayin da suka fito da motocin yaƙi da kuma suna fitowa suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Mun samu sahihan bayanai kan mafakar kwamandan Boko Haram da 'yan uwansa a Kaduna, cewar rundunar sojin Najeriya, inda suka ƙara da cewa kwamandojin Boko Haram ɗin sun ɓoye ne a dajin Birnin Gwari da wasu sassan cikin Kaduna, inda suke bin ƙauyuka-ƙauyuka suke yaɗa da'awa a matasa da kuma jin ra'ayinsu domin shiga cikin ƙungiyar nasu. Sai dai mutane da dama na tofa albarkacin bakinsu ganin yadda rundunar sojojin Najeriya suka yi ƙoƙari wajen fatattakan 'yan ta'addan, inda suka ƙara da cewa nan ba da jimawa ba za a yi babu su ba kayansu, inda suka ce za su shiga daji da lungu a cikin jejin domin zaƙulo duka 'yan ta'addan da suka rage domin aiwatar musu da hukunci daidai da laifin da suka aikata. Atiku da Peter Obi sun sami shawara kyauta kan yadda su kayar da Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. Wani mai sharhi kan siyasa ya shawarci Atiku da ya goyi bayan Peter Obi, ya ce hakan ne kaɗai zai iya ba su dama domin kayar da gwamnatin APC a Najeriya, inda ya ƙara da cewa Atiku ya sunkuyar da kansa kawai ya mara Peter Obi baya. Sai dai jama'a da dama na tofa albarkacin bakin su ganin cewa hakan abu ne mai mawuyacin hali da zai kasance a faɗin Najeriya, inda suka ƙara da cewa sai dai shawarar da za su iya bayarwa kawai shine Atiku ya ɗauki Peter Obi a matsayin mataimakinsa domin kawo sauyi a cikin Najeriya, inda suka ƙara da cewa wannan ƙasa tana cikin wani hali yayin da APC take mulkin kama ƙaura, inda suka ce a jihohin da aka gudanar da shari'a kama daga Kano, Plateau da ma Zamfara da ake kan gudanarwa, APC tana ƙoƙarin ta ƙwace mulki ne ƙarfi da yaji. Hukumar Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo ta yi martani game da hari kan 'yan makarantar jami'ar, ya ta ƙaryata labaran da ake yaɗawa na cewa an kai hari kuma an sace ɗalibai, inda wasu ke faɗin cewa mutane da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda hare-haren kwana biyun nan ya zafafa, inda ake kai hare-haren lungu da saƙo a faɗin Najeriya. A wani sashin kuma, masana'antar Kannywood ta yi babban rashi, inda ta yi rashin babban jarumi Aminu S. Bono kuma darakta. Ya yanke jiki ne dai ya faɗi yayin da yake tsaye, daga nan kuma aka garzaya da shi asibiti, daga bisani rai ya yi halinsa.
A jiya ne dai Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi zama da jigajigan jam'iyyar NNPP a gidansa da ke garin Kano. Mai girma Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatinsa za ta fara gina gadojin sama a watan Nuwamban nan. Gwamna Abba Kabir ya nuna goyon bayansa da kuma jan kunnen matasa kada su tada hankalinsu ganin yadda hukuncin kotu ke karatowa, inda ya ƙara da cewa jama'a ya kamata su lura sannan kuma su yi faɗa a 'ya'yansu, inda ya ce gwamnatin su tana nan tuƙuru tana ƙoƙari kuma sun ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli, yayin da wasu kuma mutanen ke bayyana cewa Kwankwaso ne ya yi silan kayar da Abba Kabir saboda bai bi matakan yin takara ba, inda suka ce ba a tura sunan ɗan takarar a jam'iyya INEC ba, daga bisani kuma aka bincika ba a ga sunansa ba. Sai dai wannan kotun ya yi wa jam'iyyar NNPP zafi, inda ta ce ta ɗauka ƙara zuwa kotun ƙoli, bi ma'ana kotun daga ita sai Allah ya isa. Mataimakin jam'iyyar APC ya yi martani ganin yadda Dauda Lawan ke wani ƙoƙari na ganin cewa shi ne ya lashe zaɓen jihar Zamfara. Mataimakin shugaban APC dai na shiyar Arewa maso yamma ya mai da martani kan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke kan zaɓen gwamnan jihar Zamfara. Matawalle zai ƙwato kujeransa gwamnan Zamfara nan ba da jimawa ba, in ji Datti. Cikakken bayani na nan tafe da zarar mun kammala bincike. Gwamna Abba Kabir na jihar Kano ya garzaya kotun ƙoli don neman haƙƙinsa, sai dai su 'yan jam'iyyar APC sun ɗauki sabon salo da kuma sabon mataki. Karanta cikakken labarin na nan tafe da zarar mun kammala bincike. Kashim Shettima na ganawa da Dangote, Elumelu da wasu ƙusoshi a Bila Aso Rock. Kashim Shettiman dai shugaban manyan Kashim Shettima na ganawa da Dangote, Elumelu da wasu ƙusoshi a Aso Villa. Shugaban manyan kamfanoni masu zaman kansu sun sami halartar wannan taro. Hakan ya biyo bayan ne ganin yadda ake so a sauƙaƙa kayan abinci da kuma sauransu, yayin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take ƙoƙari wajen ganin cewa an sauƙaƙa wa talakawan Najeriya, kama da yadda kayan abinci ya tsada da kuma abubuwan more rayuwa da kayan masarufi, inda suka ƙara da cewa ya kamata talaka ya fara sanin roman demokuraɗiyya. Daga bisani suka ƙara da cewa wannan mulki insha Allahu za ta yi abin da ya dace bisa ganin yadda talaka ya matsu kuma yake cikin wani hali. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ya san halin da 'yan Najeriya suke ciki kuma su kwantar da hankalinsu, nan ba da jimawa ba za su yi dariya sannan kuma za su faranta musu rai, domin wannan mulki na talaka ne, san cewa haka. Kuma ya ƙara da cewa matasa wanda ba su da aikin yi nan da ba da jimawa ba za a samar musu abin yi. An ɗaura halakin tsine gwamna Abba Kabir Yusuf akan Kwankwaso. Jigo a jam'iyyar APC ya ce rashin bin tsarin doka da kwaɗayin nuna son mulki ne Kwankwaso ya jawo Abba Kabir ya samu matsala a kotu. Ya bayyana yadda Kwankwaso ya riƙa sanya sunan 'yan takara ba tare da sun zaɓi zaɓen fidda gwani ba. Gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Legas ya ware miliyoyin kuɗaɗe don sauya turare da fanka a ofishinsa, inda ya ware naira biliyan 3.75 kan sauya turare a ofis ɗinsa da kuma fanka. Magoya bayan jam'iyyar PDP Musulmi da Kiristoci sun fara addu'o'in kwana 7 don neman nasara a sashen labarai, inda aka bayyana cewa sun fara azumi ne da addu'o'i na kwana 7 don neman nasara akan kotun shari'ar da ake hukunci kan zaɓen gwamna Abdullahi AA Sule da kuma David Ombugadu, inda suke kowa yake neman nasara a nashi ɓangaren, yayin da wasu magoya bayan suke neman kotu ta musu alfarma sannan kuma ta bayyana wanda ya nasara, kada ta yi zaɓen son kai, inda suka ƙara da cewa ya kamata demokuraɗiyya ta nuna cewa tana aiki a faɗin Najeriya. Gwamna Adeleke na Osun ya yi amai ya lashe kai tsaye shugaban alƙalan jihar da ya naɗa sabo. A halin yanzu gwamnan na PDP ya rubuta wasiƙa zuwa ga alƙalin alƙalan Najeriya CJN. Wannan ya biyo bayan cece-kucen da ya biyo bayan tsige CJ, duk da kotun ta hana gwamnan ya kore shi.